الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce maraicin ranar Talata, 22 ga watan Shawwal, hijira 1440, daidai da 25 ga watan 6, miladiya 2019. A darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Taha, a inda mun kwana aya ta 60 ne ko in ban manta ba. Fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Za mu tashi ƙala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum bi'azab wa qad khaba man iftara. Kafin nan, ayoyin da muka ji na baya sun ɗebo darussa da dama kamar yadda muka ji a tafsirinsu. Farko, girman ambatan Allah da harshe da kuma zuci da sauran gabbai, ma'ana yi ma Allah ɗa'a ta hanyar bin yadda ya ce da kuma kauce ma abin da ya hani, to zikiri ne. Sannan hikima a da'awa. In mun lura da duka yanayin da'awar Annabi Musa, cike take da hikima, babu abin da ya shafi zage-zage ko habaici ko kuma abin da ya shafi cin zarafi ko cin huska. Allah ya ce a ce ma Fir'auna ƙaunar layyinan, a gaya masa zance mai taushi. Wannan ya nuna cewa dukkan garewar kowane mai laifi bai kai Fir'auna ba. Allah na tare da bayinsa salihai, yana taimakonsu, yana ƙarfafarsu. Sannan kuɓuta daga azabar duniya da lahira yana daga cikin hanya shine ka kama tafarkin shirya. Kuma wannan ayoyi da muke karantawa, a fadar Fir'auna ake ambata abin da ya faru, ya nuna a shari'a ana zuwa a samu azzalimi a umarce shi da abin da Allah ya yi umarni, a hane shi da abin da Allah ya yi hani, a yi haƙuri bisa cutar wadda zai ma mai da'awa. Idan har tsoro ya shafi ɗabi'a, to bai zamantowa abin tuhumar wani dan ya yi shi. Mun samu wannan a ayoyin baya: fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya firgita, ya tsorata. Idan har annabin Allah ya tsorata, wannan ya nuna tsoro ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya zama laifi don wane ya zan ya siffantu da tsoro. Amma mu gane tsoron da ake ƙoƙarin kautar da mu shine mu daidaita wani abin halitta da Allah a wajen tsoro. Haka cikin ayoyin da suka gabata mun ji cewa a amsa ma mai tambaya da abin da yake na ilimi sahihi mai amfanarwa. Kun ga Fir'auna har cewa ya famar rabbu kuma ya Musa, ko kuma Musa, waye ubangijin naku? A nan sai ya ba su amsa da abin da yake na ilimi, amsa wacce take babu kuma wani abin cewa bayanta. Sannan akwai ka'idan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi, cewa yana daga kyawun musuluncin musulmi abin da bai shafe ka ba ka rufe bakinka daga barin shi. Me muka samu wannan? Da Fir'auna ya tambaya ina labarin karnonin da suka rayu kafin mu mu zo duniya, sai Annabi Musa ya ce Allah shi ya san yadda zai da kayansa. To duk sadda abin da ba ruwanka ya taso, kakka tsaya wahala, Allah shi ya san Yadda zai da kayansa. Ta haka babu wata matsala da ta shafe ka akan wannan. Tsabtace Allah ko tsarkake shi daga barin kuskure ko mantuwa. La yadhillu rabbi wa la yansa. Allah baya bacewa ya rabkana ko ya mantuwa. Da abin da kaga ya gudana bai gudana ba da rashin sani ga Allah, ya dai shirya abin da ya tsara ne. Sannan kafa hujja da ayoyi waɗanda kake iya gani don fidda cewa Allah shine mai iko. Misali, da Annabi Musa ya tashi bayyana ma Fir'auna waye Allah, sai ya ce: "Allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an." Shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, ya fidda muku hanyoyi. Duk wannan ayyukan yana bayyana waye Allah. Hakanan yana da kyau girmama hankulan masu sauraron ka yayin da kake gabatar masu da jawabi, domin suna fahimtar abin da kake faɗa, suna fahimtar abin da yake na daidai su fidda shi daga abin da ba na daidai ba. Shi yasa Allah ya ce: "Inna fi dhalika la'ayatin li'ulin nuha." Wannan ayoyi suna fitowa fili ga wanda Allah ya yi baiwar hankali. Wannan yake nuna mana cewa hankali wani abu ne mai kima, har Ƙur'ani ya keɓance masu shi da yabo. To har yanzu idan muka dibi ayoyin, sun bayanin girman kan Fir'auna da kuma shishiginsa. Hakanan ayoyin har yanzu sun yi nuni zuwa ga su waɗancan masu sihiri. Ya nuna cewa sihiri abu ne mai tasiri. Duk wanda yake ganin sihiri kamar cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, to bai fahimci karantarwa Ƙur'ani ba. Allah ya ce sai ga abin da masu sihirin nan suka yi, yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tasa. Sai ga sihirin ya sanya Annabi Musa ya ga cewa abin da suka saki na igiyoyi tafiya suke faga sunan. Fa'aujasa fi nafsihi khifa, har Annabi Musa ya tsorata. Wannan ya nuna kakkace sihiri ƙarya ne, gaskiya ne, yana da tasiri, kuma akwai makarantun da ake koyansa. Sannan akwai mazaje da suka yi fice, suka shahara, suka ƙware a fagensa. Amma dai kamata ya kowa ya gane haramun ne, haramun ne, haramun ne yin sihiri ko sa a maka, ko koyon shi ko koyar da shi. Ko an ci nasara a duniya, Allah ya haramta ma mutum ni'imar lahira ko da daidai da makwalwar ruwa. Akan haka ya kamata mu ji tsoron Allah game da mas'alar sihiri. Ko ya kaga tasirin shi wani yayi, farko dai kaka ƙaryata, amma kada ya birge ka birge wadda har za ka ga kai ma ka yi. Domin lahira kai kake ma rayuwar duniya, ko kana rayuwar duniya ne don lahirar ka ta kyau. Mai sihiri kuwa an ce malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da komai. Sannan har yanzu ayoyi sun hararo mana shar'ancin fito da ƙaryarka in fito da gaskiya ta a gwara don a gane daidai. Wannan ana ce mashi muƙabala, ko a ce mashi mubaraza, ko a ce mashi fito na fito. Amma ka yi haka li izharil haqqi wa ibtalil batil, ka yi haka domin bayyana gaskiya da kuma lalata ƙarya. In kana da wannan, Allah zai taimake ka kuma zai baka ƙarfin gwiwa. Sai dai ba a fuskantar irin wannan matsala sai ka san ka shirya. Kun ga Annabi Musa ba shi ya tarbo match ba, ba shi ne ya ce a zo a yi muƙabala ba. Fir'auna ne ya ce: "Aji itana li tukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa, falana atiyannaka bi sihrin mithli." Tunda dai wannan da ka zo mana ka zo da shi ne domin mu gamsu da kai ka fidda mu daga ƙasanmu, to za mu zo da waɗanda suke sun fi ka wannan tsiyar da ka zo da ita. So kun ga kenan matsalar ka fito da ƙarya, wane ya fito da tashi, Ni kuma in fito da gaskiya ta domin ƙarya ta ji kunya ba laifi ba ne a shari'a. Amma kada ka faɗa ko da gaddama ce da mutumin da ya fi ka ilimi a fagen sharri. Akwai waɗanda za ka samu sun riga sun ƙasaita a fagen sharri. To in ka faɗa muƙabala da su ko tattaunawa da su, sun san shubuhar da za su raba ka da imaninka. Tun kana ƙoƙarin kai kariya sai ka koma neman gamsuwa da abin da suke a kan shi, kaga kamar kai ne ba a kan daidai ba. Ina tunawa lokacin muna ƙanana, wani Kirista ya zo cikin gari. Shi ya riga ya girma har ya kai irin shekaru 40 ɗin nan, kuma an tura shi makarantunsu ya yi ilimin yadda zai yi ja'in ja da musulmi, har ma ya kafa hujja da ayoyin Ƙur'ani. Mu kuma muna yara ana ganin ku ne ustazan unguwa. Ya zo yana irin wannan tallar bushara, sai gashi yana kafa hujja da cewa Annabi Isa ɗan Maryam shine cikamakin annabawa. Aka kira mu mu kare musulunci. Mu dai ba mu iya yin wani abu ba don ba ilimi, sai dai muka ce ƙarya yake. Amma me ya hujja? Oho, iyaka 'yan kame-kame, kamar cewa inda abin da yake faɗi na Ƙur'ani yake nufin haka ne, ai Ƙur'ani ba zai ƙaryata kanshi ba. Domin Ƙur'ani shi da ya zo da abin da yake saɓanin haka, daga baya sai muka fahimci shubuha ce ya yi amfani da ita, amma da da ilimi a sannan ba zai kai labari ba, da sai dai a tura mashi shakka a cikin abin da ya yarda da shi, maimakon ya zamanto shi ne zai tura ma wani shakka. To duk wannan yana daga cikin kakka fita muƙabala ko fito na fito da wanda yake ƙasurgumin dan sharri ne a fagen, ya yi nisa, ya yi zurfi. Kun san hatta ita kanta debating ko gaddama fage ne, fanni ne zuwa ake a karanto shi. In kai tsaban son gaskiya ne da tsaban kawai hamasa a zuciya, irin ƙoƙarin ƙanƙame gaskiya ya sa za ka fito na fito, sai ya cusa ma abin da za ka fara ganin fa ba kai ba ne kan daidai, shi ne kan daidai. Ko kuma dama amfanin irin wannan tattaunawa, ko da baka gamsar da wane ya saki nashi ra'ayin ya kama naka ba, to suna cewa ka cusa mashi shakka, aƙalla ka yi haɗari a tare da shi. To sannan ya ce abu na gaba, a zaɓi wuri wanda ya dace domin fito na fito, shi ma yana daga cikin wani abu wanda yake wannan kissa ta bamu a cikin tarihin Annabi Musa. To daga nan yanzu za mu tashi darasi na gaba, aya ta 60. Ina jin nan ne ko ga masu bibiya. Daga aya ta 60 za mu ɗauka zuwa ba ma iya zuwa ta 64 ko kuwa ma iya wucewa don kada mu shiga lokaci. To sai mu tafi zuwa ta 8, 68, aya 8 kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أديبي شافي na 315 aya ta 60 na wurin. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. Wannan aya ta 68 kenan, kanta za mu kwana insha Allah. Wannan kuma ruwaya da aka je Hafs kenan, za mu maimaito da Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. Nan ne muka kwana. Abinda za mu lura da shi, qala lahum Musa, akwai mim cikin mim idgham mutamathilaini. Kalmar Musa tana daga cikin wadda Warshi yayi mataqlid. Musa, wailakum la taftaru ala Allah da tafkhimi kadiban fa, akwai ikfa'u shafawi, fa yushitakum bi'azab. Wancan ikhfa'ul haqiqi ne, kun bi shine shafawi, bi'azab qalqala kubra. Wa qad khaba man iftara, a ruwayan Warsh man iftara. Fatanaza'u amrahum, ana yin gunna a madda nan ta ja'iz al-munfasil. Bainahum wa asarru najwa, najwa. Sannan ruwaya ta Warsh najwa, sannan Hafs najwa. Qalu in hadhani, lafazin in hadhani akwai ruwayoyi har guda huɗu a kan shi.
In hadhani, akwai wanda ya karanta da gunnan nun, hadhani haka. Sannan akwai Abu Amr, inna hadhaini, wanda a ƙiyasi na Larabci inna ta yi aiki kenan, shi yasa ta mai da hadhaini mansu. Saura kuma in hadhani kamar yadda muka ji ga jumhur. Wannan duka ruwayoyi ne ingantattu. Lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum, min ardikum a Warsh, بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى مثلى. Akwai Warsh, akwai jumhur. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى، رواية ورش موسى. Sannan akwai madda Musa imma da gunna an tulqiya wa imma an nakun, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Warshi ya karanta awwala man alqa da naƙal. Qala bal alqu, Warshi ya karanta qala bal alqu. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم. Akwai ruwayar tukhayyalu amma ba cikin wanda muka ji ba. Wanda muka ji duka yukhayyalu ne. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Qala la qulna la takhaf innaka antal a'la, anta al'a'la. A Warsh. Wannan shine bambanci tsakanin wannan da wannan da ɗan abin da ba a rasa ba na tajwidi. Ko akwai tambaya? To, sai mu tawo zuwa ga fassarar wannan ayoyi kamar yadda muka ji cewa ayoyi ne da ke karantar da mu abin da ya shafi da'awar Annabi Musa a fadar babban wanda ya zamanto mai girman kai, shine Fir'auna. To a darussa na baya mun ji yadda ta ƙare akan ya yi ƙoƙarin nuna ma Annabi Musa ya zo ne don koran mutanen Misira daga Misira ya gadon milki. Wannan hanya ce kamar yadda na ambata ta tumurmushe gaskiya ko nuna mai kira ga gaskiya son duniya yasa yake yi, ko neman abin duniya yasa yake yi. To shi yasa Fir'auna ya ce, mu za a nuna ma sihiri, za mu je mu zo maka da waɗanda suka fi ka. Ku sa mana, a sa mana rana. Annabi Musa alaihi salam ya ce yawmu zina ita ya kamata mu ɗauka. Ma'ana wata rana ce ta kwalliya. Kuma ya ba da abin da za a ce lokaci a yawmu zina a matsayin day, to sai kuma ya sa ayyuhsharan nasu duha a matsayin time, cewa daidai da hantsi sadda mutane ke fitowa, kuma an san wurin da za a haɗu. To sannan ne fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaidahu, sai Fir'auna ya juya ya je ya tattaro kaidinsa. Thumma ata, sannan ya zo. An siffanta dukkan abin da Fir'auna ya shiryo kaidi, domin 'yan dabaru ne na tumurmushe gaskiya. In an ce kaidi shine wata mugunyar dabara wacce take cike da zalunci da nufin mugunta. To daga nan ne za mu tashi ƙala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, Idan mun kalli Suratu Shu'ara, ta bayyanar da cewa kafin Annabi Musa ya yi musu magana, Fir'auna suka fara tattaunawa da shi, su suwa? Waɗannan masu sihiri. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna, yayin da su masu sihirin suka zo sai suka ce da Fir'auna, a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Muna da wata kaza ƙarfi, muna da wani kyautatawa da za a yi mana in mun yi rinjaye? Qala na'am, ya ce ƙwarai akwai ta, ba ma wai wani abu ba ne wanda za a ce mai ƙaramin martaba. Wa innakum idan laminal muqarrabin, daga wannan lokaci za ku zama na hannun dama, masu sarauta, wanda za ku zamanto kuna da majalisa a fada. Ma'ana kamar Fir'auna a nashi tunani iyaka za ƙarfi da zai sa masu kenan don su yi abin har iya iya wasu. To shine ga sunan sun bijiro. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya faɗi wata kalma wadda la'alla ta shigar da ta sa zuciyarsu tunani ko razana ta shiga ko wani abu. Me ya faɗa masu? Ya ce wailakum, kai canku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kada ku ƙirƙiri ƙarya ku danganta ma Allah. Ma'ana kamar ya masu wa'azi ne, ko me za ku yi, ku yi na gaskiya, kada ku yi ƙarya ku danganta ta ga Allah. In kuka yi haka fa yushitakum bi azab, Allah sai ya halaka da ku da azaba. Yushitakum, asalin kalmar ishat kamar a rugurguje abu ya zamanto ƙura kawai iska na ɗauka, shine Allah sai ya narkar da ku da azaba. Kun ga wannan nasiha za ta yi tasiri kafin su fito fagen daga. Sannan sai ya ce wa qad khaba maniftara, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ko ku ko waninku daga nan har tashin ƙiyama, ko ya samu nasara a duniya, khaba, ya taɓe. Ma'ana a wurin Allah shi ya yi asara. Shi yasa kun ga in kuka kalli al'amuranmu yau na duniya, za ka ga za ka yi ƙarya ka sha, ai rufa-rufa, asirinka bai tonu ba, amma a wurin Allah ba kai nasara ba. Shine wa qad khaba man iftara, wanda ya ƙirƙiri ƙarya to ya taɓe, ya yi asara. To mu diba wannan wa'azin Annabi Musa ne ga su 'yan sihiri kafin a zo fagen daga. Ai khasira man kazzaba ala Allah, ya taɓe duk wanda ya ƙarya ma Allah, au ala nasi, ko ma mutanen. To shine aka ce walamma sami'u kalamu Musa hadha ikhtalafu fi ma bainahum. Yayin da wannan 'yan sihiri suka ji kalmomin Annabi Musa, sai suka fara kai komo da taraddudi a tsakankaninsu. Hal sahibu hadhal kalami sahir? Anya ko wanda ya yi wannan magana, anya sihiri ne ko ya zo da shi? Shi fake cewa kan mai ƙarya, kuma wanda ya ƙarya ya taɓe. Aw huwa kalamu rasulun min man fi sama, ko kuwa magana ce ta manzon wanda ke sama. Wa huwa ma akhbara ta'ala bihi anhum, dan haka nan Allah sai ya ce fatanaza'u. Wannan tanazu' shine sai suka koma tsakankaninsu suna kai komo na magana. Amma tanaza'u amrahum, sun yi wannan tintintini ne tsakankaninsu da zukatansu. Wa asar amrahum bainahum, a tsakankaninsu ne suka yi wannan abun. Wa asarrun najwa, suka kuma ɓoye, suka ɓoye wannan tattaunawar, ba su yi ta a bayyana ba don kada a gane. Wannan ya nuna cewa masu son shirya wani abu sukan haɗu su yi mitin a kan shirin da suke so. Shi yasa nan aka ce wa asarrun najwa, sai suka asirta mitin, annajuwa mitin, asarru suka yi shi a asirce.
Don haka suka yi secret meeting akan ya za a yi, me ke faruwa, kun faji maganarsa. Ai a khaffu ma tanajau bihi, suka ɓoye sakamakon tattaunawarsu, bainahum, can tsakaninsu. Wa huwa ma akhbara ta'ala bihi fi qawlihi, a cikin abin da suka faɗa a asirce. Fir'auna ya tayar da himmar su domin ga kalmomin da Annabi Musa ya gaya musu, la'alla su samu rauni, sai suke ce ma junansu, qalu, duka suka ce, in hadhani. A nan gurin kalma inna hadhaini da Abu Amru ya karanta tana nuna taukidi, amma idan ka ɗauke ta in mukhaffafa min thaqila tana nuna sharaɗi ko kuma korewa. In hadhani, waɗannan biyu, ma'ana Annabi Musa da Fir'auna, ba kowa ba ne face lasahirani, masu sihiri ne guda biyu, don haka kar su firgita ku. Kun ga a wannan ma'ana kenan. Annabi Musa da Harun, Annabi Musa da Harun nake magana, cewa ba kowa ba ne su face masu sihiri guda biyu, shine inna hadaini lasahirani. In kuma ka ɗauki ra'a ta biyu, in hadhani lasahirani, waɗannan biyun ba komai ba ne su illa masu sihiri biyu. Kenan in ka ɗauki duka ƙira'o'in biyu za su ba da dai suna taukidin kakku tsorata da Musa da Haruna, kawai sun zo maku ne da sihiri, saboda haka kuma masu sihiri ne, ba wata barazana da za a maku. Shine wannan da a mitin ɗin a sirrance ake faɗinsu. Kun ga irin hikima da balaga ta Ƙur'ani. Bayan ya ce sai suka yi mitin a ɓoye, kuma sai ya shiga cikin mitin ɗin yana hakaito yadda suka yi. Shi yasa in Ƙur'ani na magana akan kowace gaba da siffar gabar, kai ka ce gabar ce ke afkuwa lokacin da take afkuwa. Don haka ya ce sun yi mitin a asirce, ga kuma abin da cikin mitin ɗin suka faɗa. In hadhani lasahirani yuridani. Wannan ma ƙara ƙarfafa gwiwa ne da ƙaƙala sharri, cewa yuridani, nufinsu da wannan, ayyukhrijakum min ardikum, su kore ku daga ƙasarku. Ka san kau duk wanda aka ce ma wannan da ya zo so yake ya raba ka da ƙasarka, to za ka jajirce ba tare da sani ba ka yaƙe shi iya iyawarka. Kuma da me za su fidda ku daga ƙasar Misira? Bi sihirihima, da sihirinsu, kuma masu sihiri ne. Wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla, sai su zamanto sun gusar da hanyar ku wacce kuke da ita ta ɗaukaka da jagoranci na Bani Isra'ila a duniya. Saboda haka maimakon da ku ake bi, sai ya zamanto yanzu ku za ku koma kuna bi. Saboda haka ay yadhhaba bi tariqatikum al-muthla bi ishrafikum wa sadatikum, bi ashrafikum wa sadatikum min Bani Isra'il. Ma'ana za su kore jagororinku, su kore shugabanninku daga cikin Bani Isra'ila wa ghairihim, fayutaba'uhuma, sai zamanto Bani Isra'ila yanzu su suke bi, ba shugabanninku ba. Nan duka Fir'auna maimakon ya ce kawai shi ne fa yake ma ƙoƙarin gyara furashi, amma saboda baƙar dabara irin ta mai mulki sai ya ɗauke hankulansu da wannan kalmomi. To ya ce bi tariqatikum al-musla fa yutaba'uhuma ala ma ja'a bihi wa yudinuna bidinihima, ya zanto yanzu an koma bin addinin su, an kyala wanda kuka gada. Wa alaihi, to tunda kuwa haka ne, aya ta gaba sai ta ce fa ajmi'u kaidakum, kuma ku je ku shiryo kaidinku, ku tattaro kaidinku. Thumma atu saffa, kuma Fir'auna sai ya masu wani atasaye, ya ce ku zo a warware, ku zo a cikin yanayi na fareti, saffan a cikin sahu, ku zo a jere kuna takawa, wanda wannan kanshi zai firgita wanda ba ku ba ya tsorata da ku. Wannan duk kaidi ne na Fir'auna kamar yadda ya shirya.
Ma'ana kar ku zo a warware, kar ku zo a watse, kar ku zo a hargitse. Thumma atu saffan, ku zo a cikin sahu. Kuma sai ya magana wacce ta goge ta Annabi Musa a nashi tunani, sai ya ce wa qad aflahal yawma manista ala, a yau ya ci nasara duk wanda ya winning. Manista ala, wanda ya zan shine on top, ya zanto shine a sama, to aflaha, ya ci nasara, ya haye, ya ci riba, babu sama da shi, ba wanda zai fi shi farin ciki. Ai galaba wa hadha ba'da an ittafaqu ala uslubil mubara. Bayan nan sai suka yi ittifaqi akan wane salo za su bi wajen fito na fito da Annabi Musa, shine uslubil mubara, irin salon, irin pattern ɗin da za su bi wajejen fito na fito da Annabi Musa. Kullum meeting ko da alkhairi za ka shirya, maimakon kawai ka faɗo fagen daga, komawa ka shirya yana da kyau. Ma'ana kamar rehearsal, kamar practical, kamar zamnawa ka tsara me kake so ka gudanar. Wannan zai sa abin ya tasiri. Wani abu da na lura da shi, in kuka lura za ku ga galibi huɗubar coci tana tasiri matuƙa, saɓanin wani lokaci kalimomin da za ka saurara a masallaci. Bambanci shine training na kowanne da kuma yadda kowa ke rehearsal nashi. Domin shi wanda yake ana ce mashi fasto, to ba fa rana ɗaya yake zuwa ya shiryo wannan abin da kaje yana faɗa ba. Baya ga ya samu training a makarantar zama wannan matsayin, in ma ƙarya ce, ga yadda za a danna ƙarya har ta tabbata an yadda da ita. To kuma suna da abin da ya shafi bin dare, ai ta rehearsal, ai ta rehearsal. Akwai wani ƙaramin fasto da na tsinta akan wani titi yana ta sambatu, ya kai komo, ya kai komo, ya kai, so yake ya ji abin da zai faɗa gobe da safe ya zamna. To saboda haka in ya zo yana yi, sai ka ji kamar karantaccen littafi ne yake karantowa. Don me? Domin training. Nan shine aka ce asarrun najwa, sannan suka yi shiri, sannan suka yi ma kansu kyakkyawan tanadi na yadda za su yi fito na fito. To bayan fa sun je sun shirya tsaf, kuma sun taho yadda Fir'auna ya tsara masu, nan take ƙalu, suka ce ya Musa, kira ne zuwa ga Annabi Musa suke yi, suka ce imma an tulqiya, ko dai kai ka fara jefa abin da ke naka mu gani, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu mu zamanto mu ne waɗanda za mu fara. Wannan zaɓi ne, amma a asali wata dabara ce ta fito na fito. Don in amma wannan sai ka ji kamar a to bari kai ka fara, alhali ana cewa wanda ya yi dariya daga ƙarshe to shi ne ya yi dariyan morewa, saɓanin wanda ya tashi da farko kuma magana ta zo ta wuce. Don haka suka ce ko ka fara ko mu fara. Mai Annabi Musa ya ce? Ƙala bal alku. Annabi Musa ya ce ku ku fara. Kuma cikin wannan a hikima, ko da ina ne aka ce haka, ko magana ce, bari ka saurari na kowa. A cikin nasu za ka tsinci point ɗin da za ka ba kowa amsa. Amma in ka fara naka, daga baya sai ka ji ga abin da ya kamata ka ba da amsa, amma an wuce, tun da ka riga ka yi magana ka, ba za a dawo ba. Kai ta cizon yatsa har ma hawan jini ya kama ka. Ƙarara kana ji wani ya faɗi abin da ba daidai ba, baka da hanyar ramawa. Amma bari kowa ya magana. Bayan ka bari kowa ya magana an gama tsaf, to yanzu za mu saurari naka. To yanzu response ɗin da za ka bada, sai ka damalmala hujjar kowa, kuma daga naka za a shafa fatiha, babu saura. Haka ya taɓa faruwa da ni da wani mashahurin kasurgumin wani mutum a wani guri. Ya zo yana ta surutun cewa ga kaza ga kaza, yanzu an zo da kaza da sunan gyaran kaza.
Gama wannan da ya aka gama, sai na ce to ga yadda abubuwa suke, ma'aiki alaihi salam ya faɗi kaza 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 kaza. Yana can cikin rumfa sai yake ɗago hannu a ba shi dama ya dawo, aka ce an gama, babu wannan damar, taka ta wuce kayi naka. Saboda haka kullum kalmar kai za ka fara ko mu za mu fara, to hikimar Ƙur'ani sai ta ce shi ya fara. Shine Annabi Musa ya ce bal alku, ku ku fara naku. A wannan ku ku fara naku yana daga cikin abin da zai sanya ka ga iya gwajin zurfin ruwan kowa, sannan ka iya sanin menene zai biyo baya daga baya. Aka ce cikin wannan abin da Annabi Musa ya ba su damar su fara, Allah ya zamanto tare da Annabi Musa da Harun, shi ya sanya suka yi tasarrufi irin wannan. Domin haka suka ba su dama su fara tun farko. Yana daga cikin hikima a wannan cewa wanda ya zamanto daga baya ya zo da nashi, to nashin ne za a tashi da shi, shine a cikin rai, saɓanin idan ya zamanto nashin aka fara gani. Shi yasa aka ce almutafarrijina wan nazara huwa almashhadul akhir wal kalimatul akhira allati tuqalu. Asalin abin da yake zamnawa a masu kallo da abin da za su tashi da shi shine kalimomin ƙarshe da aka rufe da su a majalisa. Babu kamar irin wannan matsayin da kai ka yi ne jama'a su shaida nima in yi. To idan haka ne, farawarka za ta sanya nauya zamna a rai kuma a tashi da shi. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam qala, ya ce masu bal alqu, ku ku jefa naku. To abinda ya faru nan, fa'iza hibaluhum, sai ga igiyoyinsu, su igiyoyi ne a hannunsu, wa isiyuhum, da sandunansu, kowanne ya saki, yukhayyalu, sai kawai a ga siddabaru. Yukhayyalu shine rufa'ido, kamar kaga kamar abin haka ne, alhali haƙiƙa ba haka ba ne. Yukhayyalu ilaihi min sihirihim, dan tsananin sihirinsu sai Annabi Musa yake ganin a ida annaha tas'a, cewa abun nan fa gudu suke yi, abun nan motsi suke, abun nan zamma suke, zambarwa suke yi. Saboda haka kowanne ya saki nashi sai ya firgitar da 'yan kallo, ana ta sauwa, ana ta ihu. Wannan ya sa fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, ran Annabi Musa alaihi salam sai ya kamu da ɗarɗar, ma'ana a shu'uru bil khawfi, ya je yana jin tsoro, wal ihsas bihi, ga tsoron ƙarara ya kama shi, inda mu'ayyanata asbabihi, dan ya ga dalilan da zai tsorata. To wannan gaba ce ta sa na ce mana tsoro na ɗabi'a ba haramun ba ne, tunda annabin Allah babu wanda ya kai shi tsoron Allah, amma ga shi ya ga abin da zai tsoratan ya tsorata. So amma ba irin tsoro kuma na sakaci ko na shiririta ko na suɓalewa ba. Kaga tashi cikin mata ya sanya idan yaro ya ga tsaka ya dinga, ba tsaka ba ma, kuru-kuru ɗin nan, kyankyaso, sai ka ga yaro na tsarla kuka, ya firgice, yana neman ya some. Galibi zama tsakiyar mata ya ga yadda su ma suke wannan tsorata, shi ma sai ya koya. Amma asali namiji ana koya mashi kangarewa game da irin wannan ƙananan tsoro. Me ya sanya kamar yadda yake a ƙissoshin magabata za ku ga ana ɗaukar mutum a kai shi ƙauye don ya samu dakewar zuciya da abin da ya shafi koyon jarunta. Irin ka ga yaro da ya ga ɓera ko da ya ga ƙadangare ko da ya ga tsaka ko da ya ga kyankyaso, duk ya firgice ya fita hayyacinsa. So kamata ya yi yadda za a yi ya zamanto ya rabu da wannan, domin namiji ne, wata rana so za a yi a kan shi ma ya kawo agaji domin ceton wani da ya samu kanshi cikin kaza. To idan shi ma haka yake, ya za a cewa zai yi wani abu a kai?
Shi ya sanya nan gurin tsoro da Annabi Musa ya kamu da shi yana da dalilin da zai ji tsoro, kuma ya nuna tsoro kashi biyu ne da Allah yake falata khafuhum wa khafuni, kakku tsoraci su, kakku ji tsoronsu, ni ne kaɗai za ku ji tsorona. To wannan tsoron da ake nufi irin tsoro na ibada, amma tsoro na ɗabi'a, ka ga maciji ka firgita, ka ga kunama ka ji ba ka razana, wannan annabawa ma ka ji suna da shi. Saboda haka ba wai rashin imani ba ne ko rashin tawakkali idan ka ga abin da sababin a tsorata ne ka tsorata. Akwai mai ganin kamar rashin imani ne da kaddara, wani ma musamman a ce kamar mai ɗan karantarwa da abubuwa a gan shi ya tsorata kan ganin wani abu, sai a ce ah ustazai har da kuma muna ganin ku kun shirya, ashe ku ɗin ma daidai haka take. To irin wannan ba wani abu ba ne, Annabi Musa gashi ya tsorata. Kuma kan mu manta a can baya lokacin da Fir'auna ya shirya kaidin a kamo Annabi Musa akan an na zargin shi da kisan kai, ai kun ga ya fita Misira ne a sukwane, yana a firgice, yana waige-waige ko za a biyo shi. Duk irin wannan tsoro ne na ɗabi'a, ba wai yana nuna mana cewa wai wannan yana nuna ba tawakkali ko kuma bai imani da ƙaddara ba, ko kuma hadda kuma ustazu. Wai wani ya ji ƙara ya tautaye wando zai rufa a guje, ya ce ustazu hadda kuma, ya ce insha Allah, ma'ana hadda su ma ake gudu, ya ce insha Allah hadda mu ma. Ma'ana ba laifi ba ne ba don kai ma ka yi ka nemi ka yi ta ranka don ceton kai. Saboda haka ya ce ashu'uru bil khawfi, jin tsoro, wal ihsasi bihi, da ka ji ka kamu da tsoro, inda mu'ayanata asbabihi, yayin da ka ga dalilan ka tsorata din, la yaqdah fil iman, baya nuna matsala game da imani. To amma galibi tawakkali na taimakawa, domin wani abun rashin tawakkali sai ya sanya tsoron ya tsoratar da kai, ka kamu da ciwon da koma abun ne zai faru ba zai kai haɗarin abin da ciwon ya faru. Akwai wanda nan take zuciyar shi za ta buga ya faɗi ba rai saboda tsabar tsoro. Akwai wanda nan take jinin shi zai hau saboda firgita. To duk irin wannan ana gayyato tawakkali na irin kamar ka ce ni fa na yadda la yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai faru da ni sai abin da Allah ya rubuta mani. Duk abin da Allah bai kaddara ba ba zai faru da ni ba. Kun ga lokacin da Annabi Musa ya taho tare da su bani Isra'ila, za mu ji cewa ya zo bakin teku, kawai ya waiwaya sai ga Fir'auna a sukwane tare da mayakansa. Nan take kala ashabu Musa inna lamudrakun, mutanen Annabi Musa duk suka rikici, suna mu kam yau tamu ta ƙare. Amma ƙarfin tawakkali Annabi Musa sai ya ce kalla, ku daina faɗin wannan magana, inna ma iya rabbi sayahdi, Allah na tare da ni zai tsiratar da ni, ba zan halaka ba, ba zan shiga cikin wani yanayi ba. Kun ga kamar haka annabi rahma sallallahu alaihi wasallam da yana tare da Sayyidina Abubakar a cikin kogo, Quraisha suka zo wajejen. Abinda Sayyidina Abubakar ke cewa da ɗayansu zai ɗan leƙo da ya gamu. Sai Annabi rahma yake cewa ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, kai ya kake tsammani akan mutum biyun da Allah ne na ukunsu, waye isa ya kawo musu wani hari? To duk irin wannan tawakkalin ana buƙatar ya zo da ƙarfin yarda da Allah yana tare da kai, ba zai tozartar da kai ba. A sadda ka shiga yanayi na firgici, to wannan zai ɗallafar da abubuwa, kuma za ka ga daga ƙarshe abu ya wuce, Allah ya kuɓutar da kai. Amma bugawa zuciya da ɗarɗar da firgita sama da normal, ka ɗauki mutum kamar ma ya fi Allah, zai iya ma abin da Allah ba zai iya ma ba, to wannan yana kai mutum ya kamu da wani yanayin da ba shi ba ne. Don haka nan Annabi Musa ya tsorata, kuma mun ji darasin da aka iya samu akan wannan. Shi yasa Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai ya zamanto cikin ransa ya ji tsoro shiwa Annabi Musa alaihi salam.
Qulna la takhaf, mu sai muka ce ma Annabi Musa kakka tsorata. La takhaf, kakka tsorata. La'alla ku ce to yaushe Annabi Musa ya ji muryar da ta ce mashi haka? Allah kan sa ma wannan mutum ilhama a ran shi cewa kakka tsorata. Don haka yadda Allah ya gaya ma Annabi Musa kakka tsorata, la'alla ta wahayi, la'alla ta kinsa mashi. Qulna la takhaf, muhimmi dai Allah ya ce ma Annabi Musa kakka tsorata. Innaka antal a'la, kai za ka yi winin. Kalma a'la ma'ana kai ne a sama, saboda haka kakka tsorata. In ka daure to za ka iya cin nasara. Wannan ya nuna cewa ko da kai za ka yi nasara a wani abun, to kana buƙatar jajircewa. Amma idan ka ɗore da tsoron har ya bayyana ga abokin karawa ka cewa fa ka firgita, to shi ya samu hanyar da zai yi da sadda kai ne. Saboda haka ya bayyana cewa Allah ya dakar da zuciyar Annabi Musa daga abin da ya faru na tsoro. Taqriru anna ma yadhharu sahara min tahwil ash-shay'i ila akhir innama huwa mujarradu takhayyul la haqiqata lahu. Asali sihiri gaskiya ne, amma kai ne ake sihircewa ba abun ba. Saboda haka abin da yake bayyana a idanka kamar ya zama kaza. Misali, ka ga wane ya kama zare ya hau sama ya ɓace, ka ɗaga kai baka ganin shi kwata-kwata, ya shige cikin sararin samaniya. To a ƙa'ida suka ce sihiri ne, inda kana da wankin ido yana nan tsuguna kusa da kai, amma ga shi ka gani ya hau ya tafi sama. Shine khayal ne. Ma'anan khayal shine a ce rufa ido, kamar yadda za a ce akan faɗa. To shi yasa nan yake cewa abinda zai bayyana ga wanda aka ma sihiri, kaga an canza abu ya koma wani abu, kamar mutum ya ɗauki basilla ya ko kusa ya saƙa ma hanci ya ta tura ya ta tura, kaga har ta ɓace. A idan ka za ka gani, kamar yadda aya ta ce yukhayyalu ilaihi min sihirihim, rufa idan su ta nuna masa idan shi annaha tas'a, cewa abin nan fa faruwa yake yi. Wannan yasa ya firgita. Amma Ƙur'ani ya kira shi khayal. Kamar khayal shine abin da za a ce ma rufa ido, kai kake ganin haka amma haƙiƙa ba haka ba ne. Saboda haka sihirin idanunka ne zai zamanto ya yi tasiri kaga haka, kuma kai ta rantsuwa, billahi lazi na gani, ba mai cewa bai faru ba tunda idona ya gani. Hurmatar sihir li'annahu tazwirun wa khida'. Aka ce haramun ne sihiri domin ƙarya ce da yaudara, ƙarya ce da yaudara zallansa. Shi yasa yake tasiri, yana illa, yana sa rashin lafiya, yana jefa mutum cikin wani hali. Amma a wannan gaba ya kamata ku gane cewa sihiri baya iya tasiri ga mutumin da Allah ya ba kariya. Hanyar da za ka samu kariya shine ka yi ƙoƙarin kare kanka da zikiri. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Allah ya gaya ma shaiɗan ga da ga cewa duk mutumin da ya samu kariya ta ba yadda ka iya da shi. A wannan gaba ya kamata mu faɗaɗa. Kila kai kana oga, amma mata oga na can ta shiga neman magani. Ita abin da take ɗauka, in dai har ka karkato gare ta sai yadda ta ce, ita ta ci nasara ko da menene sakamakon haka. So a irin wannan kana da buƙatar zikirin safiya da maraice. Zikirin safiya da maraice shine zai sa ka cikin zakirin Allah kathiran wa zakirati. Matarka ce, abokan aiki a wurin aiki ne, duk wanda ya nemi hanyoyin da zai illantar da kai, to za a same ka kamar dutse an jefe shi da ƙwan kaza. Kaga zai mashi tasiri? Sai dai shi ƙwan ya fashe. Shi ya sanya aka ambata cewa Abu Huraira ya zo yana tsaron dukiyar zakka, shedan ya zo a siffar dattijo yana iba, Abu Huraira ya damƙe shi.
Ya ce, ka yi haƙuri, ba zan dawo ba, buƙata ce, yunwa ce. Safe Annabi Rahama ya ce, ya labarin baƙonka? Ya ce, ya ce min ba zai dawo ba. Ya ce, ƙarya yake, zai dawo. Haka ya faru har kwana 3. A ranar ƙarshe abin da Abu Huraira ya ji wannan mutum na cewa, in ka ƙyale ni zan baka wata sadaka, wani laƙani. Ya ce, menene laƙanin? Ya ce, duk dare in ka je kwanciya barci ka karanta Ayatul Kursiyu, wala ya zalu alaika min Allah hafizun hatta tusbih. Allah zai baka kariya tun daga daren har gari ya waye. Ayatul Kursiyu kafa ɗaya kacal. Haka lamarin yake, in ka karanta ta a safiya Allah zai baka tsaro har rana ta faɗi. Kuma mun san hadithin da ke cewa mai karanta Ayatul Kursiyu bayan kammala sallar farilla, abinda zai hana shi samun rahman Allah da shiga aljanna shine mutuwa. Kuma mutuwa an san tabbas za ta faru, amma ta yaya? Lazimta, ba wai kawai ka yi wani lokaci ba wani lokaci ka watsas. Kuma mu lura sosai, kullum zikiri addu'a ce, kariya ce. Hasali ma Allah na ba mai zikiri ko mai yawan ambatan Allah biyan buƙatar shi sama da mai addu'a. Shi yasa Allah ya ce, wa zakirin Allah kathira wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfirata wa ajran azima. Mai yawan ambatan Allah namiji da mai yawan ambatan Allah mace, Allah ya tanada masu gafara ta musamman da kuma sakamako mai girma wanda malamai suka fassara ma'ana 'yan aljanna ne. Amma mu lura, munafukai na ambatan Allah, muminai ma na ambatan Allah, amma me bambancin su? Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, Suratul Ahzab aya ta 41 zuwa ta 44. Ya ku muminai, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ma'ana ba ya ce ba ne ku yi dan kaɗan. Amma da ya zo wajen munafukai fa cewa ya wala yadhkuruna Allah illa qalilan, su ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Kenan kai ya kamata ka zamanto ka siffantu da yawan ambatan Allah. Ko mu jiba irin falalar da ke cikin yawan ambatan, baya ga kariya, baya ga fin ƙarfin wani sihiri ko kulumboto ko me da za a maka, sannan kuma ka yi ibada, ka samu lada. Kuma wani abu da ya fi komi falala shine wannan murya da take amfani wajejen ƙoƙarin yawaita ambatan Allah za ta zama sananna a wurin mala'ikun Allah. Shi yasa Annabi Yunus lokacin da ya samu kanshi a cikin cikin kifi ya ta kiran Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah sai ya ce fastajabna lahu, nan take ba mu ɗau wani lokaci ba muka amsa ma Yunus. A Suratul Safat ya ce walaula annahu kana minal musabbihin, da Annabi Yunus da can ba yana yawaita faɗin Allah Allah ba sai ran nan kawai da ya ga matsala, to da ba mu saurare shi ba. Lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athu. Da mu ake fa ka gane cewa akwai buƙatar azkaru sabah. Ko gida za ka fito ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, insha Allahu za ka samu kariya ta musamman ka je har ka dawo. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, da imani da gaskata ma'anarta da faɗarta da cikakken yaƙini za ta baka kariya daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Wala akwai wani wanda ya gaya min ya ce in ya karanta wannan aya ko sauro bai cizon shi. Addu'a sauro. Wani zai ce a to ai ba a ce hadda sauro ba, sauro yana cikin ma khalaqa, abin da Allah ya halitta, ko ba halitta Allah ba ne? To ka ce kana neman tsarin Allah daga sharrin abin da Allah ya halitta. Ina muke samun matsalai? Daga zuciyanmu ne, ƙarfin yaƙininta da abin da muke faɗa. Shi yasa zaka ji ga addu'ar da Annabi ya nan take Allah ya bashi sakamakon amsa, amma kai kayi ta so barkatai shiru. Dan ƙarfin zuciya da yaƙini da imanin ba ɗaya ba ne. Misali ne a ce maka wuƙa na yanka muƙaddara roba, wuƙa na yanka roba, me yasa? Dan kaifinta. Amma kaifin ne kawai da ƙarfin mai yankawar. Da za a ce mai yankawar bai da ƙarfi.
Shi ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salam, da annabin mu ya je ya same shi a sama lokacin Isra'i, ya ce ka je ka gaya ma al'ummarka ina gaishe su. Bayan haka ka gaya musu cewa aljanna wuri ne mai kama da fako, yana buƙatar shuka. Kuma ghirasul janna shine in ce subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Jumla guda in ka faɗa an dasa ma bishiya a aljanna. To duka waɗannan sai ka ga mun tafi mun basu, sai matsaloli sun taso a rinka cewa to kuma fa a je a yi sauka ƙur'ani, a kawo alarammomi su sauƙi, alhali kana da abin da za ka samu kariya. Hatta zamani da muka samu zamanan mu cikin wannan yanayin matsalolin, kana tafiya kila wani can ya ɗaga waya ya ce to ga fa oganan zai wuce, saboda haka ku tare can. Duk irin wannan in ka riga su a wurin Allah ba yadda suka iya. Har za a ce kaifa bika biman hasuna wa haruza wa kana fi hirzillahi azza wa jalla, ya za ku yi da mutumin da aka ba kariya, aka ba convoys, aka ba shi masu gadinsa gaba da baya na mala'iku. Don haka duk wannan abubuwan a game da matsalar sihiri, la shakka yana tasiri, amma yakan so ya samu mutumin da jikinsa kamar kabewa. An san kabewa ko kuma an gane kankana? Kun ga kankana ta samu wuƙa mai kaifi kawai shigewa za ta. To haka wasu mutanen suke in sihiri ya zo ya same su, lubus zai shige saboda babu wata kariya da suke da ita. Me kariya? Akwai ɗan littafi kutayib ƙarami da aka kira Hisnul Muslim. Ma'anar hisn shine garkuwa gawa ga musulmi. To ciki za ka ga in za ka ci abinci ka ce bismillahi, ya fi ƙarfin shaiɗan ya ci wannan abinci. To amma sai ka ga wani ma da turancin shi ko kuma da larabcin shi ko kuma da waƙar shi zai fara ya gama, ba zai tuna ba da bai bismillahi ba sai bayan kwana 3 da ya ci abinci. Kaga akwai matsala. Kuma akwai abincin da ko guba ke cikin shi, bismillahi za ta mai da shi normal, ba zai cutar da mutum ba. Kaga duk irin wannan yana da kyau kada a tafi abinmu. Don haka muna da kariya muhimmiya da duk sauri da gaggawa kada mu zamanto muna bari. Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu, karanta Amanar Rasulu, duk ga suna ana karantar da mu safiya da maraice da ababen da ma'aiki ke neman tsari. Ya ce inda za ka je gaida mara lafiya ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil karima ay yashfiyaka so bakwai, sai dai in mutuwa zai, amma in dai zai warke to wannan addu'a ba za ta faɗi haka nan ba, zai miƙe kuwa wannan mara lafiya. To kun ga duk ga nan. Saboda haka abin da ya kamace mu game da matsalar sihiri na da tasiri ko kaza kaza, maimakon tsayawa tsoron shi ko tafiya wajen mai gobe da nisa ko tafiya wajen 'yan sihirin ka ce su shirya ka don ko an kawo hari a same ka kai ma ka shirya, to gara ka yi wanda ma'aiki alaihi salam ya yi ya samu kariya. Haka sahabbai shi suka yi suka samu kariya. Yara ƙanana da ba za su iya ba, karantawa ake a tofa a shafe masu jikinsu yadda ma'aiki ya yi. Yayin da za ka kwanta bacci, yayin da ka tashi daga abin ga, yayin da za ka hau abin hawa akwai addu'a, yayin da kake tafiya akwai addu'a, yayin da za ka sa tufafi akwai addu'a, yayin da za ka shiga gida akwai addu'a, yayin da za ka shiga bayi akwai addu'a, yayin da za ka hau abin hawa akwai. Ba inda gabar da babu ita. Komi Allah ya tanada mana me ya kamata mu faɗa. To wannan shine zai ba mu kyakkyawar kariya, tare da kan mu manta kaddara tana nan da nata ita ma. Shi ya sanya aka ce la yughni hadarun min qadr wala yaruddu sharra illa du'a. Kafa kafa ba ta maganin kaddara. Kun san kafa kafa? Ba zan hau mota ba sai mai sabbin tayoyi, ba za ta motsa ba sai na jageje an komai. Duk wannan radda kaddara ta zo, kafa kafa ba ta hana, amma ba cewa aka yi ka tafi ba, ba wannan ɗaukan matakan. Hakanan abin da ya shafi kafa kafa, misali ni ai kwata-kwata ban zuwa asibiti sai a Germany, ko ban zuwa asibiti sai an kai shi irin wuri na musamman. Wai wani aka ce ya mutu, ina aka kai shi? A ce yana nan Abuja Clinic. A ce to ba dole ma ya mutu ba, ai da yana Germany da yanzu yana nan da ransa. Kamar cewa a can ne ake ba da lafiya, ba a hannun Allah take ba. Eh, ba laifi neman mai ƙwararre, amma aka ce kafa kafa ba ta maganin ƙaddara.
Amma ba abin da ke kau da sharri irin addu'a. In ka riga sharri yin addu'a, in ya zo sai ya rasa wurin shiga. Amma in ba kai ba, kamar yadda galibi sai abu ya afku muke, to sai ka ga ka makara. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. To wannan shine na so in dan mana ta'aliki akan shi game da mas'alar sihiri. Maimakon tsoro ko kuma zuwa wajen masu waye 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 wai su shirya ka, to wannan abubuwan su ake samu, su ne za su taimaka insha Allah. Akwai tambaya? Kun yi shiru, ina gaba tambaya sai mu du'a'i. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.